أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أبن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قال صلى الله عليه وسلم كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش والخامس ألا يستخسر من الحلال وقت الإفطار بحيث يملأ بدنه. وإذا قال صلى الله عليه وسلم ما من وياء أفضل إلى الله من بدن مليء من الحلال. وأما صوم خواص الخواص فصوم القلب عن الهمم الدنيا والأفكار الدنيوية وكفه عما سوى الله بكلياته. Shi malaki cewa manzala sallallahu alaihi ce da yawa akwai wanda mai azumi da yawa zai zama mai azumi, azumin nasa babu kawai da yunwa kawai ke sha, ya riga ya kare azumin, ya ji ya zagi wancan, ya yi wa ya animanci yawa da yawa kawai yunwa kawai ke sha, ya riga kare azumin bai sani ba. Sannan kuma ga azumi ga kuma kishirwa da yawa ya karya, saboda dole mutum sai ya bi ƙa'idodi. Sannan na biyar, halal ɗin ma fa ce aka ce fa kada ya yawaita ya ce ƙoshi dam, balantana kuma haram. To bare kuma haram ya cika cikin shi da haram wajen buɗe baki, shi da ake an yi ma'ana yadda Allah ake nema. To tunda yadda Allah ake ana nufin da wani abu mai halaka ne. Kana ji ba an ce ba sadaka inda ya zama ba ta halak, kuɗin ba na halak ba ne ba a karɓa. To na ga kuma kai azumi kai sadaka abin da aka ana so ya zama halaka ne. To shine malaki cewa lokacin buɗe baki ba a so mutum ya ci abinci ya ƙoshi hayar sai zai ta nishi. To tunda ya zama zaka cika cikin kama ma'ana da halin an hana, to na ga kuma ka cika cikin da haram. Shi na annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi ya ce babu wani birgami wanda yake yafi ma'ana wanda Allah ta'ala yake ki face cikin da za a cika shi dam. To na ga kuma yanzu ko an cika cikin ko da haram ne. Shi ne ke cewa amma shi azumin keɓantattu shi azumi ne na zuciya. Da mala na cewa wa ma ubari nafsi inna nafsa la'ammaratan bisu, to su zuciya suke gyarawa hatta kai ya ayyatu han nafsi mutmaina. To saboda haka sai ya zama azumin su keɓanta su azumi ne na zuciya, ma'ana zuciyarsu za ta zama sun fuskantar da ita ne zuwa Allah. Zai zama ita zuciyar sun fuskantar da ita ne zuwa lamarin Allah. Tunanin su kuma zai zama suna tunani akan tunani wanda yake ba na duniya ba, a'a tunani a cikin lamarin Allah ko shanin addini ko abu. Sannan ko sun kame gaba ɗaya da ganin dogara da wannan Allah, domin Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul muttaqin. Saboda su gaba ɗaya kulliyarsu gaba ɗaya sun shafa komai, zuciyarsu ba ta kallon kowa sai Allah. Sannan kuma tunanin su ba su tunanin komai sai a cikin lamarin Allah da lamarin addini da waye da sauransu. Kuma su da wannan bayan Allah suna kan wani mukami ne, kuna zaune da mutum ma'ana kuna hira, to shi kai baka sai zuciyar ta dira kan wata aya. Allah na ce shahidallahu annahu la ilaha illallah wal malaikatu wa ulul ilmi qa'im wal qisas la ilaha saka akan wannan ma'ana yana ganin cewa to wannan ayar da Allah yake cewa Allah ya shaida, saboda mala'iku sun shaida, malaiku sun shaida, da ba wani Ubangiji, to can suna fitar da ulu, suna fitar da ilmai a ƙasan wannan ayar da yawa.
Su suna kana ganin suna zuwa a ruwan da akan wani hadisi su ga wani ilimi ke cikin, kuma a wani ilimi ke cikin wannan aya, suna fata ilimi, amma kawai kana ganin jikinsu ne a mutane suna can, ba mutane akan wani abin da shafa harkar duniya. Su ba su duniya gaba ɗaya sun sake da sun mata saki uku gaba ɗaya irin wannan ma'ala. To su azumin su da mai yake, suna ba su yi wannan azumin wannan wanda ba a ci komai ba, to kuma za su yi azumi na gaɓoɓi daga samun Allah, sannan kuma su yi azumi na zuciya, ba na su duk sun haɗe sirrin gaba ɗaya. Saboda haka dole samu lada da martaba daraja wanda ba kowa zai samu ba. Gaba ɗayan sun miƙa alama zuwa ga Allah. To saboda haka zai zama ba irin kowa da kowa ba ne nasu. Fa iza tafakkara hadha as-sa'imu fi ma suwallahi ya hasil al-fidru min sawmihi wa huwa rutubatul anbiya wa siddiqin. Yace idan mai azumi jama'a ce yayi tunani akan wannan azumi, azumi na zuciya, azumi da muke wannan na harshe na baki, da kuma wannan azumi na gaɓoɓi, da kuma azumi na zuciya, to wannan kai ta akai gaba ɗaya zaga cewa gaba ɗaya su sun saki komai ne sun kama Allah. Sadaka za su samu darajoji a bisa wannan azumin da suka yi. Yace wannan mukamin wa huwa rutubatul anbiya, matsayi ne na annabawan Allah, wa siddiqi da ma'ana wanda suka mukamin siddiqiya. Fa inna tahqiqa hadha al-maqam al-iqbal ila Allah ta'ala bil kulliyati wal insirafi an ghairihi, ilam anna sawma ibadatun la yaqau alaiha hawasul ibad fala ya'lamu illa Allah was-sa'imu fasara as-sawmu ibadatan bayna ar-rabbi wal abdi, walima kana hadha ibadatun wada'atun la ya'rifuha illa Allah adafa ila nafsi faqala as-sawmu li wa ana ajzi bi, wa qila idafahu ila nafsi li'anna as-sawma ibadatun la yaqau li ahadin fiha shirkatun ma Allah ta'ala, li'anna min al-ubadi man ya'budu al-sanam wa yasjudu lahu wa yusalli lish-shamsi wal qamari wa yatasaddaqa li ajli sanam wa humul kuffar. To shi malaka cewa idan ka tsaya ka haƙiƙance, idan ka tsaya ka tsaya akan wannan, kai ka tsaya akan ta haƙiƙinka cewa akan wannan matsayi, to ba wani abu ne, ma'ana shine ka juya ka fuskanci Allah ne gaba ɗayanka dukkanka, sannan kuma ka ƙyale dukkan wani Allah, komai naka Allah kawai, kai da Allah ka dogara, komai shi kake da ba komai. To wannan mukami na bayan Allah. Yace ka sani cewa shi azumi ibada ne, saboda ba kaman bai faruwa ba kaman gaɓoɓi ba ne da za ka yi misali wani aiki wanda wani zai gani, wasu awa da bayi suke yi. Misali yanzu idan ka same ni ina kwaɓa wani abu ko zan yi biredi, ka san aiki ne kana gani. Idan ka same ni ina kan wani keke zan ɗinka wasu kaya, ta ka san aiki ne. Idan ka same ina wani kayan kaci ko mota, in ka same ni a wani ofis ina rubutu, ma dukkan wani aiki da ake gani, to shi azumi ba haka yake ba, ba irin abubuwan da ake gaɓoɓi ba. To saboda haka ba wanda ya san wanda ke azumi sai Allah. Mutum zai iya shiga ɗaki ya ce ƙoshi, ya ce da azumi, ya sha ruwa, ya fito ya goge bakin shi. Saboda haka shi mai azumi ya zama ibada ce tsakanin shi da ubangijinsa. Saboda haka ya kasance wannan ibada ce da biya tsakanin shi da Allah, wanda ba wanda ya san, ba wanda ya san yana ko bai sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi sa Allah ma'ana ya sanya azumi, ma'ana ya ce nashi ne, sai ya ce as-sawmu li wa ana ajizi. Saboda azumi na ni zan ba sakamakon sa. Saboda za mu tsaya a nan sai a darasi na gaba idan Allah ya kai za mu ci gaba da yi. Allah mu gode da kuma mu ikon muka zauna muka faɗi wani abu daga cikin fallan Ramadan. Allah ka idan ka samu daga cikin bayan kai da du. Allah idan Ramadan din ya zo ka samu daga cikin bayan ka wanda zaka yanta a wannan watan. Allah ka yanta dukkan ƴan uwan musulmi albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan wata rahama da fala ka zo Allah ka samu same ta albarkan sayyidina Rasulullah. Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan kuma Allah ka yarda mu ka sanya hasken gaban Allah, ka sanya hasken ka a gaban mu, Allah ka sa hasken ka Allah a bayan mu, Allah ka sa hasken ka Allah a daman mu, Allah ka sa hasken ka a hagun mu, Allah ka sa hasken ka a saman mu, Allah ka sa hasken ka a ƙasan mu, Allah ka sa hasken ka Allah ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai yadda ka albarka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu daga cikin bayanka Allah wanda za su yi Allah istighfari, Allah miliyon istighfari da salati halala katin alƙur'ani Allah a cikin watan Ramadan. Allah albarka sayyidina Rasulullah. Allah dukkan wasu ibadu Allah da kake ba bayan ka suke yi, Allah ka yi sai ka hore mana mi albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.